To fa, wani abu da ya ɗauki hankali a shafukan sada zumunta shine yadda ƙasar Benin ta tasa ƙeyar wasu 'yan Nijar guda uku zuwa gidan yari a ƙasar ta Benin. Daga cikin jami'an da ta kama da suka je ziyara a ranar 5 ga watan 6 shekarar 2024 a inda ake fitar da ɗanyen man Nijar zuwa kasuwannin duniya, biyun tuni an sake su. Ranar 17 kuma ake sa ran a yi musu shari'a a cewar wasu majiyoyi. To sai dai ta sakeyar 'yan Nijar guda uku zuwa gidan gyaran hali ya haifar da cece kuce, musamman ma a shafukan sada zumunta. Tuni dai mutane suka shiga bayyana ra'ayoyinsu, inda waɗansu suke shawartar gwamnatin Nijar da ta ƙirƙiri jiha ta tara a Nijar, wato da ƙasar Benin, inda ake cewa ya kamata gwamnatin sojin Nijar ta mai da ƙasar Benin cikon jiha ta tara a ƙasar, inda waɗansu kuma suke ganin ya dace gwamnatin sojan Nijar ta yaƙi ƙasar Benin dangane da musgunawa da kuma rashin ɗa'a da rashin girmamawa da take yi wa ƙasar ta Nijar. Sai dai a gefe guda waɗansu kuma suna ganin ya dace shi shugaban ƙasar ta Nijar, wato Abdulrahman Tchiani, da ya sassauta wannan wutar gaba da yake ta rurawa tsakanin ƙasar ta Benin da kuma ƙasar ta Nijar, inda mutane suke ganin ya dace a ce shi Abdulrahman Tchiani ya buɗe boda da ke tsakanin ƙasar Benin ɗin da kuma ta Nijar. Haka zai sa talakawa su samu walwala, sannan kuma ya kawo sulhu tsakanin ƙasashen biyu. A nan muke so ku da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu da yake ta faruwa tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar ta Nijar. Allah ya samu dace, amin summa amin.